Yi tsinkayen cewa hulɗar ƙasashen waje na iya taka rawa wajen ƙarfafa dimokuraɗiyya a Najeriya. Mahukuntan wata ƙasa sun gargaɗi gwamnatin Najeriya cewa yin watsi da marayu da yara marasa galihu na iya zama babbar barazana ga tsaron ƙasar. Wani mai fafutukar kare haƙƙin bil'adama ya caccaki jam'iyyun adawa kan sukar hukumar EFCC a bincike da gurfanar da 'yan siyasa da ake wani zargi. Daga ƙasashen ƙetare, Turkiyya ta yi gargaɗin cewa duk wani tsoma baki na ƙasashen waje a makwabciyarta Iran zai ta'azzara rigingimu a Gabas ta Tsakiya. Masu kallon mu, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran mu Hausa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Tsohon gwamnan Sokoto, Sanata Aminu Waziri Tambuwal, ya ce tarihin siyasar Najeriya ya nuna cewa hulɗar ƙasashen waje na iya taka rawa wajen ƙarfafa dimokuraɗiyya, musamman idan aka yi ta cikin tsari da mutunta ikon ƙasa. Ya ce zai goyi bayan saka ido kan ƙasashen duniya a zaɓen 2027 muddin hakan zai taimaka wajen tabbatar da sahihancinsa. Sanata Tambuwal ya yi wannan bayani ne a wata hira da ya yi da wata tashar talabijin. A cewar Sanata Tambuwal, sa hannun ƙasashen duniya a zaɓen 2015 ya taimaka wajen samar da yanayin da ya kai ga nasarar jam'iyyar APC akan gwamnatin da ke kan mulki a wancan lokaci. A cewar sa, akwai buƙatar gyare-gyare a cikin gida da haɗa kai tsakanin masu ruwa da tsaki. Dangane da tushen aƙida na jam'iyyun siyasa a Najeriya, Tambuwal ya ce yawancin jam'iyyu ba su da tsayayyar aƙida, yana mai cewa jam'iyyun kawai hanyoyi ne da ake amfani da su domin cimma buri na siyasa. A cewar sa, 'yan siyasa na yawan amfani da gibi da ke cikin tsarin zaɓe domin murɗe sakamako, musamman a matakan tattarawa da kuma isar da sakamakon zaɓe. Mutane daban-daban na kokawa akan sabuwar dokar harajin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta kafa. Sun bayyana cewa a yanzu ana ta kwasar masu kuɗi a bankuna. Sun bayyana cewa a yanzu ana ta kwasar musu kuɗi a bankuna fiye da kwanakin baya. Sun bayyana ƙorafin ne a daidai lokacin da dokar harajin ta fara aiki. Ga dai abokiyar aiki Fatima Aliyu da ci gaban rahoton.
A yayin da muka tattauna da mutane, sun bayyana cewa dokar harajin ta gwamnatin tarayya ta fara taɓa su.
Ni dai ta inda wannan dokar haraji ta fara taɓa ni ta ɓangaren banki ne. Saboda ko yanzu ma kuɗaɗe na banki gaskiya yanzu ba sosai nake so a samun kuɗi a cikin banki ba. Saboda tun da aka saka wannan dokar, na lura sau tari duk kuɗaɗen da aka saka mun ina samun decrease na kuɗin da aka tura, ina samun short.
Maganar haraji, kana shirya kuɗaɗenka yanzu wannan yanayin da ake ciki, haka kawai baka san hawa baka san sauka ba sai kaga an cire. Ai kin ga ai wannan abu sai dai kawai addu'a. Allah dai ya rufa asiri, Allah Ubangiji ya yaye.
Ta fara taɓawa ta ɓangaren kuɗaɗen da mutum yake ajiyewa ta rashin bayyana dalilin da yasa aka turo ma kuɗi. Yanzu kamar propaganda ko rumors ne, ban san meye gaskiyan abun ba dai. Za ka ga ana ta turo da cewa duk sanda za ka tura wa mutum kuɗi, ka tura ma ka sanar da shi dalilin turowar. Domin idan baka sanar ba, ta nan za a taɓa ma kuɗi, kuma hakan ta faffaru.
Sai dai wani masani akan harkokin tattalin arziki, Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage, ya ce ya kamata mutane su rinka tantance yadda dokar harajin ta bambanta da sauran cajin da ake musu a bankuna.
To, ya kamata al'umma su fahimci cewa akwai bambanci da doka ta haraji wadda galiban ita muke kira fiscal policy, shine wancan dokoki da aka sabunta guda huɗu da suka shafi dukkanin haraje-haraje a cikin faɗin ƙasar nan, wadda ta fara aiki a watan Janairu, 1 ga wannan wata na Janairu na shekara ta 2026, wanda kuma wasu fannonin na wannan doka sun fara aiki ne tun watanni 6 ma da suka fara aiki. To amma maganar karɓar harajin nan, kusan a iya cewa ba fa wanda aka fara karɓa, saboda idan na ma'aikata ne misali, za mu iya cewa sai ma wata ya mutu an fara biyan albashi sannan za su fara ganin sauyi a cikin haraje-harajen da suke biya a baya. Idan na 'yan kasuwa ne, shi kuma wannan dama haraji na VAT bai canza ba, yana nan yadda yake. Idan yanzu mutane sun ga wani abu daban, to su sani cewa baya ga tsari na abin da muke kira fiscal policy, abin da ya shafi haraji da kashe kuɗin gwamnati, akwai kuma fanni na harkar tafi da kuɗi, wanda wannan ba hurumi ba ne Na wannan dokar haraji ba kuma hurumi ba ne na Ministry of Finance, shi kuma hurumi ne na babban banki na ƙasa, wato da ake kira CBN. Lokaci zuwa lokaci suna sauya dokoki da suka shafi tafikar da kuɗi, ko wajen ajiyar kuɗi ko wajen kashe kuɗi, suna zuwa da tsare-tsare daban. Saboda haka a baya-bayan nan sun zo da tsare-tsare. Galiban wanda aka fi magana shine kuɗi da ake ɗauka idan a baya mutum ya tura ma kuɗi, za a ɗauki wani abu daga cikin asusunka. Yanzu sai aka ce wanda ya tura kuɗin daga nashi asusun za a ɗauka. Wannan la'alla mutane suke gani suke tunanin ko dokar haraji ce ta fara aiki. Ga 'yan kasuwa galiban ba za ma su fara jin wannan dokar haraji ba sai ma an shiga shekara mai kamawa. Ina ga kamar a watan Maris shine lokacin da za su anso fom su cike, su faɗi adadin harajin da suka biya, sannan su biya. Sannan hukumar haraji ta bibiya idan da wani gyara ko da wani ba'asi da za a nema daga wajensu a nema, idan da ƙari su ba da ƙari.
Fatima Adamu Aliyu a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Hukumomin ƙasar Saudiyya sun gargaɗi gwamnatin Najeriya cewa yin watsi da marayu da yara marasa galihu na iya zama babbar barazana ga tsaron ƙasar. Saudiyya ta bayyana haka ne duba da yadda miyagu za su iya amfani da su a cikin sauƙi saboda rashin abin yi. Barin marayu da yara marasa galihu na gararan ba a gari hatsari ne ga Najeriya. Gargaɗin ya fito ne daga wakilan ƙasar ta Saudiyya yayin wani shirin tallafa marayu fiye da 1,000 a jihar Kwara. Yayin da yake jawabi a wurin raba kayan abinci na dogaro da kai a Ilorin, babban birnin Kwara, shugaban shirin tallafa marayu na Saudiyya, Farid Suleiman, ya ce an tsara wannan shirin ne don biyan buƙatun yau da kullum na yara da matasa marasa galihu tare da koya musu hanyoyin dogaro da kansu. Jami'in ya jaddada cewa yin watsi da yara masu rauni babban haɗari ne ga al'umma baki ɗaya domin za su iya ƙara rura wutar rashin tsaro a Najeriya. Salman ya bayyana cewa an horar da waɗanda suka amfana da ba su tallafi a fannoni daban-daban da suka haɗa da ɗinki da girke-girke abinci da fasahar zamani. Marayu fiye da 1,000 ne suka ci moriyar wannan shiri daga gidajen marayu na Musulmi da na Kirista domin inganta tarbiyyarsu. Wani masani kan harkokin tsaro a Najeriya ya bayyana cewa sakin 'yan ta'adda ba sabon abu ba ne, abu ne da ake yin sa tun a lokutan baya. Janar Gambo Mai'adua ne ya bayyana haka yayin tattaunawarsa da wakiliyarmu Usaina Ismail Rano kan sakin da gwamnatin Katsina ta yi wa 'yan ta'adda 70.
To, idan kika duba tarihi na sakin 'yan ta'adda ko kuma ba su 'yanci, a musu gafara kenan, wannan wani abu ne wanda yake tun zamanin Janar Yar'adua, I mean shugaba Yar'adua da kuma lokacin Buhari, abu ne da aka fara yi tun lokacin. Kuma tun kafin lokacin ma har wa yau za mu tuna 'yan ta'adda ko kuma 'yan bore na Niger Delta an ba su amnesty, in za ki tuna. So wannan ba wani sabon abu ne ba, ba na ji batun siyasa ne, batu ne na wataƙila wata hanya ko kuma wata lugga aka samu wadda ke za ta kawo zaman lafiya. Ba ma kamar yadda yake yanzu al'amarin ya rikiɗe ya zama ya shiga siyasa ta duniya. Ana neman a maida abin na addini. Kin riga kin sani yadda Amerika suka shigo suka fara tunanin cewa ai kamar wani hanya ce ta yaƙar waɗanda ke ba musulmai ba a wannan ƙasa. To ina kyautata zaton idan aka samu 'yan ta'addan da suke sun fahimci cewa wannan abubuwa da suke yi ba zai haifi ɗa mai ido ba, suka nuna cewa sun haƙura ko kuma sun fasa wannan ta'addanci. Ba na ganin akwai laifi in dai akwai tabbacin cewa su daina al'amari. In an sake su, wataƙila za a yi amfani da su ma ya zamana a jawo hankalin waɗanda yake su ba su daina abun ba ko kuma sun daina sun jajirce, a yi amfani da waɗannan a yaƙe su yadda za a samu zaman lafiya.
A 'yan shekarun nan ana ci gaba da samun ƙaruwar matasan 'yan jarida da ke ajiye aikinsu a kafafen yaɗa labarai na ainihi kamar rediyo da talabijin, inda suka koma buɗe nasu kafafen yaɗa labarai a intanet, musamman a shafukan sada zumunta kamar Facebook da YouTube da kuma TikTok. Wannan sauyi ya haifar da muhawara tsakanin masana aikin jarida, inda ake tambayar ko wannan mataki alheri ne ga aikin jarida ko kuwa wata barazana ce ga kafafen yaɗa labarai na ainihi. Abokin aiki Nura Hassan Bature ya haɗa mana rahoto a kai.
Wasu daga cikin matasan 'yan jaridar da suka ajiye aikinsu sun bayyana cewa rashin wadataccen albashi, ƙarancin tallafi da kuma rashin 'yancin aiwatar da ra'ayoyinsu su ne manyan dalilan da suka sa su suka ɗauki wannan mataki.
To wannan gaskiya ci gaba ne aka yi la'akari da ƙalubalen da ake fuskanta na yawaitar kafafen yaɗa labarai wanda ake musu aiki, da kuma ƙalubalen ƙarancin albashi da ake biya da dama, da ma ƙalubale na siyasar ofis da rigingimu a wuraren aiki. Na biyu kuma ci baya ne ga ɗan jaridar da bai shirya ba ko bai tsaya da ƙafarsa ba. Abin nufi, ɗan jarida ya bar aiki ya ce zai je buɗe tashi ta online, bai yi la'akari da wasu abubuwan da bai shirya sun musu ba. Misali, in kana aiki a gidan rediyo, sun samar maka da wuta 24/7 da ake aiki, akwai network, akwai kaza, akwai computers, duk kana amfani da su. To idan kai kanka kana son yin naka kuma baka mallaki waɗannan abubuwan, baka da wannan environment ɗin, dole zai baka wahala. Kin ga wannan ganganci ne in mutum ya bar aiki bai yi wannan shirin ba, kuma in ya fara baya ɗorewa. Sannan haka idan mutum ya bar ta je kafa tasha bashi da manufa, shi ma zai jima ana yi da shi. Yanzu misali, tashoshi nawa ne kika sani an kafa amma ba a jin labarin su, mutane ba manta ma ake yi da su saboda ba a yi abin da ya dace ba. So idan mutum yana da rauni ko bai gama gogewa ba, ya bari ya sake ya gama gogewa, ya fahimci kasuwar kafin ya shigo.
A nata ɓangaren, Hajiya Aisha Sule, shugabar tashar Muhasa Rediyo da Talabijin, ta bayyana cewa barin aiki da kafafen yada labarai ba sabon abu ba ne, sai dai a yanzu ya ƙara yawa sakamakon shigowar intanet. Ta ƙara da cewa intanet na iya taimakawa 'yan jarida matuƙa, amma idan aka kiyaye ƙa'idojin aikin jaridar. Sannan ta yi kira ga matasan 'yan jaridar da suke ƙoƙarin ajiye aiki da su ƙara kula kafin su ajiye, sannan su tabbatar da cewa sun tsaya sun koyi aikin na jarida.
Na sha faɗa cewa duk wanda yake so ya yi kuɗi, to aikin jarida ba nashi ba ne. To mu abin da mu a matsayinmu na manya, abin da muke yadda muke kallon abin shine su yara suna hankoron yin arziki ne, yin kuɗi da gaggawa, saboda sun shigo aikin jarida kenan, kuma suna ganin ba za su tsaya har su girma a ciki, har su taso, har su ci moriyar abin ba. Suke gaggawa komawa ɓangare da ake zaton ya fi ba da mafita, kamar inda ana so a yi kuɗin. Tunda yin aiki a kafafen yaɗa labarai na harkar sadarwa yanzu na kafafen sada zumunta, wato kamar na intanet, ana ganin kamar zai fi ba da abin da ake so, musamman ma idan aka yi la'akari da cewa duk sanda mutum ɗaya ya kalli abin da ka ɗora ko abin da ka gabatar a lokacin, za ka ga wasu 'yan mutsabbai suna shigo maka asusunka.
Masana na ganin cewa sauyin da ake samu a harkar yada labarai abu ne da za a iya kauce masa, sai dai abin da ya fi muhimmanci shine kiyaye ka'idojin aikin jarida ko da a wace kafa ce kuwa. Nura Hassan Bature a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Wani mai fafutukar kare haƙƙin bil'adama kuma lauya Deji Adeyanju ya caccaki jam'iyyun adawa kan sukar da suke wa hukumar EFCC kan bincike da gurfanar da 'yan siyasa da ake wani zargi. Ya bayyana waɗannan ra'ayoyi ne a cikin wata sanarwa da ya fitar ga manema labarai a ranar Litinin. Adeyanju ya ce ya kamata 'yan adawa su tsayar kan gaskiya da adalci tare da goyon bayan yaƙi da cin hanci da rashawa maimakon zargin hukumomin yaƙi da rashawa. A cewarsa, jam'iyyun adawa su ne ya kamata su kasance a sahun gaba wajen neman bin diddigin ayyukan masu riƙe da muƙaman gwamnati, ko suna cikin jam'iyyar mulki ko ta adawa. Mai fafutukar, wanda yake martani kan sukan EFCC game da shari'ar tsohon minista Abubakar Malami, ya yi kira ga 'yan siyasa da guji ɓata sunan EFCC, yana mai cewa a maimakon hakan ya dace a ƙarfafa wa hukumar gwiwa ta gudanar da aikinta cikin ƙwarewa da 'yanci ba tare da katsalandan ba. Ya kuma yi nuni da cewa wasu manyan shari'o'in EFCC na daga cikin aikin da aka ɗora hukumar na binciken duk wanda ake zargi da cin hanci da rashawa, tare da jaddada cewa babu wanda ya fi ƙarfin doka. Idan har Najeriya da gaske take kan yaƙi da cin hanci da rashawa, dole ne mu daina kare mutane saboda siyasa. Wani mai fashin baƙi kan al'amuran yau da kullum, Comrade Gambo Detol, Ya yi tsokaci akan matakin gwamnatin Nijar na soke lasisin kamfanonin sufuri fiye da 30 da kuma na direbobin manyan motoci. Matakin da tanganta da ƙin yarda da su kai man fetur zuwa makwabciyarta ƙasar Mali bisa dalilai na tsaro na nuna cewa da goyon bayan da Nijar ke baiwa Mali a wannan lokaci mai cike da ƙalubale. A cewar Comrade Gambo Datal, wannan mataki ne na nuna cewa Nijar na tsaye kyam wajen nuna goyon bayan sauran ƙawayenta na ƙungiyar haɗakar ƙasashen yankin Sahel, wato Burkina Faso da Mali, musamman ganin yadda ƙasashen ke ƙoƙarin haɗa kai domin tunkarar ƙalubalen tsaro da tattalin arziki.
Hawa farashi da harkar karyewar tattalin arziki ta fara shafar waɗannan ƙasashe, kuma kowa ya sani cewa waɗannan ƙasashe sun fita daga cikin ƙungiya ta haɗaka ta ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS. Ba laifi ba ne don sun fita, saboda ƙasar Birtaniya ma ta fita daga Tarayyar Turai wanda ake cewa European Union. Saboda haka idan ƙasar Birtaniya ta fita, su ma suna da wannan 'yanci, amma sai dai tattalin arzikinsu dole ne ya koma baya. Yanzu misali idan ka kalla a ƙasar Mali, za ka ga cewa ɗanyen man fetur ko kuma shi ne makamashi wanda ake amfani da shi, aka fi amfani da shi a can, za ka ga yanzu ya yi tashin goron zabi inda ya kai kuɗin Najeriya naira 1,800 zuwa 1,900. Haka kuma kayayyakin masarufi nan ma sun yi tashin goron zabi. Haka kuma idan ka duba ƙasar Nijar, ita ce take da arzikin man fetur, take iya ba ma irin waɗannan ƙasashe. Misali idan ka ɗauki ɗanyen man fetur a ƙasar Nijar, za ka ga bai wuce naira 800 zuwa 900 ba yanda ake siyarwa a duk lita. To idan ka duba za ka ga kamar yadda suka yi wa kansu alkawari suke taimakawa junansu, dole ne idan aka samu kuskure a wajen wani ɗan ƙasa, dole ne a ɗauki mataki a kansa domin ya zama izina ga wani ɗan ƙasar, kada haka ta ci gaba da faruwa ta kawo wani farraƙo a tsakaninsu. Kuma idan muka duba za mu ga 'yan ta'adda sun musu kaka gida a wannan yanki, musamman tsakanin Nijar zuwa Mali. Shi yasa su waɗannan direbobin tankar suka ce su ba za su iya zuwa ba, saboda akwai 'yan ta'adda wanda ake cewa da su 'yan jihadi. Waɗannan 'yan jihadi su ne suke hana irin waɗannan manyan motoci wucewa zuwa ƙasar Mali, shi yasa saboda akwai rashin tsaro a wannan ɓangaren. To hakan yasa yanzu duk wani tallafi na Majalisar Ɗinkin Duniya ko wasu tallafi da suke samu daga wajen Turawan Yamma, yanzu abin ya katse. Kuma kowa ya sani cewa waɗannan ƙasashen ƙasashe ne renon Faransa, wanda kuma ita Faransa ita ce uwar gijiyarsu, kuma yanzu sun kori Faransa daga ƙasar. Hatta yaren ma da suke yi na Faransa sun ce an dawo kan yaren iyaye da kakanni, domin yanzu sun daina yin yaren Faransa. Akwai abubuwa na ƙalubale dai da suka yi wa Faransa, shi yasa kake gani cewa akwai zagon ƙasa su waɗannan ƙasashe da za su riƙa samu daga Tarayyar Turai, daga kuma manyan ƙasashe da suke taimaka musu. To wannan abin shi yasa shi Abdurrahman Tchiani ya ɗauki wannan alkawari na ganin cewa duk wanda zai taɓa wata ƙasa a ciki ko kuma a tsakaninsu, duk wani wanda yake ganin mutuncin wata ƙasa zai iya zubewa a tsakanin wata ƙasa, dole ne ya ɗauki wani mataki wanda zai zama izina ga 'yan ƙasa, domin 'yan ƙasa su san cewa uwa ɗaya uba ɗaya suke.
Kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu ta intanet a www.muhasatvr.ng ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. To madalla, barkanmu da dawowa. Turkiyya ta yi gargaɗin cewa duk wani tsoma baki na ƙasashen waje a makwabciyarta Iran zai ta'azzara rikice-rikice a ƙasashen biyu da kuma yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Tana mai jaddada cewa ya kamata a warware matsalolin cikin gida na Iran ta hanyar tattaunawa da kuma yanayin zamantakewa na ƙasar. Matakin shugaban jam'iyyar AK kuma kakakin jam'iyyar Umar Çelik ya bayyana a ranar Litinin cewa gwamnati ta Ankara ba ta son ganin rikici a Iran, duk da cewa ta amince cewa akwai matsalolin cikin al'ummar Iran da ma cibiyoyin gwamnati. Çelik ya faɗi a wani taron manema labarai a hedkwatar jam'iyyar da ke Ankara bayan taron da shugaban Turkiyya Recep Erdogan ya jagoranta cewa ba sa son wani rikici ya ɓarke a makwabciyarsu Iran. To daga Iran ɗin kuwa, ministan harkokin wajen ƙasar ya ce gwamnatin da ke birnin Tehran a shirye take domin tattaunawa da Amurka, amma ya jaddada cewa tana kuma cikin yin shirin yaƙi idan aka kai ta bango. Ana sa ran ƙungiyar tsaron ƙasa ta Trump ta yi ƙuduri da wani taro a fadar White House a Talatan nan bisa tattauna matakan da za a iya ɗauka waɗanda suka shafi Iran. Sai dai har yanzu ba a tabbatar da ko shugaban ƙasar da kansa zai halarci taron ba. Waje ɗaya kuma, shugaban Amurka Donald Trump ya ce duk wata ƙasa da take harkar kasuwanci da Iran za ta fuskanci ƙarin haraji na kashi 25 cikin 100 a kasuwancinta da Amurka. Sanarwar da ya yi a shafinsa na sada zumunta ita ce mataki na farko na zahiri da ya ɗauka a matsayin martani kan yadda hukumomin Iran ke ƙoƙarin murƙushe zanga-zangar da ake yi a ƙasar. Sannan dai manazarta na ganin wannan abu ne mai sarƙaƙiya domin China ce babbar mai sayan man Iran, kuma daman akwai dambarwar haraji tsakanin Amurka da China. BBC ta nemi kotu ta yi watsi da ƙarar da shugaban Amurka Donald Trump ya shigar inda yake neman a biya shi diyyar dala miliyan 5,000. Trump ya kai ƙarar ne kan yadda BBC ta gyara wasu kalamansa a cikin wani fim a kafarta ta shirya, musamman maganganun da ya a ranar 6 ga watan Janairun 2021. A takardun da aka miƙa a kotu, BBC ta ce jihar Florida ba ta da hurumin sauraron ƙarar kuma wato kuma harabar kotun da aka shigar da ƙarar ba ta dace ba. Haka kuma BBC ta ce Trump bai iya tabbatar da cewa fim ɗin ya ɓata masa suna ba. Ta ƙara da cewa domin kuwa har ma an sake zaɓensa bayan an nuna fim ɗin. Rasha ta sake kai wasu manyan hare-hare da jiragen sama marasa matuƙa da kuma makamai masu linzami akan biranen Ukraine. Hukumomin sun ce akalla mutane huɗu sun rasa rayukansu a birnin Kharkiv da ke gabashin ƙasar. Rahotanni sun kuma ce an ji fashe-fashe a babban birnin na Kyiv, lamarin da ya tayar da hankula a tsakanin mazauna birnin. Har-haren sun sake janyo cikas ga rayuwar jama'a, musamman wajen samar da wutar lantarki da makamashin ɗumama waje. Ma'aikata ta harkokin dawo da wutar lantarki da hanyoyin samar da makamashi tun bayan harin da Rasha ta kai kan muhimman kayayyakin samar da makamashi a makon da ya gabata. A ɗayan ɓangaren kuma, Rasha ta ce Ukraine ta kai mata hari a birnin Taganrog da ke kudancin ƙasar, inda wasu rahotanni ke nuna cewa an kai harin ne kan wata masana'antar ƙera jiragen sama marasa matuƙa. To da rahoton ka kammala labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanin su. Tsohon gwamnan Sokoto Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya ce tarihin siyasar Najeriya yana cewa hulɗar ƙasashen waje na iya taka rawa wajen ƙarfafa dimokuraɗiyya, musamman idan aka yi ta cikin tsari da mutunta ikon ƙasa. Hukumomin ƙasar Saudiya sun gargaɗi gwamnatin Najeriya cewa yin watsi da marayu da yara marasa galihu na iya zama babbar barazana ga tsaron ƙasar. Wani mai fafutukar kare haƙƙin bil'adama kuma lauya Deji Adeyanju ya cicciki jam'iyyun adawa kan sukar da suke yi wa hukumar EFCC kan binciken da gurfanar da 'yan siyasa da ake wani zargi a ƙasashen ƙetare. Turkiyya ta yi gargaɗin cewa duk wani tsoma baki na ƙasashen waje a makwabciyarta Iran zai ta'azzara rikici a ƙasashen biyu da kuma yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. To a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku, da ni Fatima Muhammad Adam da na karanto nake cewa mu kasance lafiya.